Jaki a Studio ya ankarar da mu wani abu kan cewa Malam Haruna Baban Chinedu da kuma Adam Ashaka wai ana tara musu kuɗi ne suna cinyewa. To me zai hana mu wani abu mana? Wancan maganar da ya faɗa ƙarya ce, wannan kuma maganar da nake so mu tabbatar gaskiya ne. Akwai ɗan uwana Bashir ya fito ya yi bidiyo, na ji daɗin bidiyon sa matuƙa, kuma ni ma na bada gudunmawa ta akan irin bidiyon da ya bayar. Akwai account number na Maman Chinedu. Shi wannan account ɗin ba wai sun sa shi bane suna yin bisa bidillahi, a'a, na gidan abincinsa ne, restaurant ɗinsa da ke Zoo Road. Mu mun sani yana da restaurant a Zoo Road. Maman Chinedu yana siyan albasa a hannunmu, yana siyan tafarnuwa a hannuna. Baban Chinedu yana siyan tafarnuwa a hannuna, na san sa, a ya san ni. Ta yi yanzu rububin al'umma ya sa, amma muna haɗuwa da shi a nan kwanar ɗan gora, yana siyan abubuwa a hannuna na kayan girkinsa da sauransu. Mutumi na ne sosai, mutumin kirki, mutumin ƙwarai. Account number ɗin restaurant ɗinsa aka samu, sai muka ce mu bari mu sa masa gudumawa. Gudumawar ma ba wai ta da'awa ba, a'a, idan kuɗin sun kai su sai mota da shi da Adam Ashaka ta ƙasaita, su gina riga ta baza capacity, ba wai na da'awa ba ma, da'awa suna yi da ƙarfinsu. Wannan abin da muka bayar, ni yanzu na bada ₦1,000. Ka ɗauka ₦1,000 da na bayar, kar ka raina ta. Hakan zai ba da damar kan cewa kai ma ka ji za ka iya bayarwa. In dai dan ta 1,000 ne, kai ma za ka ji za ka iya bayarwa. Wani mutum zai iya tura ₦20,000, ko zan iya tura 10,000, ko zan iya tura 20,000. Ba sai na fito na bayyana maka wannan ba, amma dai ka sani na tura ₦1,000, kai ma ka ji za ka iya. Kuma har 500 ma za ka iya saka a cikin wannan account ɗin. Yanzu a cikin followers da muke da su a nan TikTok, 110,000 da wasu abu, ko kuma 111,000. Ya kake gani a cikin aka sami 'yan kan suka sa 1,000, nawa za a tara? 1,000 so 10,000, nawa kake tunanin za a tara? Za a tara musu naira nawa? Alal aƙalla ₦10 miliyan idan aka sa ₦1,000 ɗin. A can Facebook muna da followers kusan 20,000. Yanzu a nan shi ma a samu rabi su ɗora wani ₦1,000 ɗin, ya kake gani? Nawa kake ganin nasu tashi da shi? Dan uwa Bashir shi ma ya fito yayi wannan bidiyon kuma ya saka account number ɗinsu na a kamfanin Baban Chinedu wanda yake a Zoo Road, na restaurant ɗinsa kenan, gidan abincinsa. Wanda kuma na gaya muku ma, Maman Chinedu yana ɗaya daga cikin kwastoma na, yana ma ɗaya daga cikin kwastoma na ma, yana siyan tafarnuwa a hannuna, yana siyan albasa wacce yake gudanar da ake restaurant ɗinsa. Tabbacin ba zaune gari banza bane ba, a gurin abokina ta siyo. Shi Maman Chinedu ya san sa idan ya ga wannan bidiyon. To saboda haka wannan an karar da mu Jaki a Studio yayi kan cewa mutanen nan fa mu fito mu taimaka musu, kar mu basu. Mun sani dan Allah suke, kuma ba su taɓa fitowa sun ce mu nemi mu taimaka musu ba. To me zai hana ₦500 ko ₦1,000 ka tura musu? Idan kana da abu ma da ya fi haka za ka iya sakawa. Wannan shine bayanin da Malam Bashir ya yi. Wallahi kowa ya san fuska wannan bawan Allah yana da ƙoƙari sosai. Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi wajen ganin ya ɗabbaka musulunci, wajen ganin ya fito da fikirori na musulunci ya daɗa tallata su a gidan duniya. To ta hannunsa na samu idea yin wannan bidiyon, na ce bari in samu ku yanzu. Sannan abu na gaba, Jaki a Studio ana faɗa mai ɗan bazata, yan ɗariƙu suna ganin kamar ƙiyayya ce, ko kuma a'a, yana faɗa ne da yan izala, bari su zuba masa ido. Abin da suke tunani kenan, ai zai musu maganin izala, bari su zuba mai ido. Wai Shehu Ɗahir Usman Bauchi iraye har ya mutu bai iya maganin izala ba? Shehu Sharu Sale ina nan bai iya maganin izala ba? Oke, wannan ya fi sa ƙoƙari ne, shine zai muku maganin izala? Dole nake da tabbatar muku da kan cewa annabin mu da su ba ɗaya bane. Billahi azim, wai wani batun wani ɗan ɗariƙa ya ce zai kai ƙarar wani malamin Ahlus sunna ya ce wai ya zagi annabi, ba wannan maganar. Ai ba annabin mu ɗaya ba. Ana ƙaryata hadisan manzon Allah mu sallallahu alaihi wasallam. Wannan irayu a Maka, ƙarshen rayuwarsa Madina, yake da masallaci, yake da hadisai a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Idan an taɓa sa mu muke jin zafi, su ba sa jin zafi. Billahi azima da bambanci, annabin mu daban, annabin su daban. Saboda haka kar ma wani malami ya tsaya ƙara ɓata lokacinsa wai kan cewa mutanen nan wai za su kai ƙararsa a ce wai an ci mutunci, ai an yi kaza. Wallahi annabin mu da nasu da bambanci, ba ɗaya bane ba. Wannan shine a takaicen takaitawa. Duk wanda ya ga zai bada wannan gudumawa, to ya bada gudumawa. Mu mun tura tamu, kuma in Allah yadda abin da zamu ya fi ƙarfin haka bi izinin lashi.